Ciki ga mu 'yan Nijar, buzayenmu na Nijar sun nuna rashin goyon bayan su ga ƙungiyar Azawad. Haka zalika sun jaddada goyon su ga ƙungiyar mu ta CNSP, wato mai tarin albarka, a wani muhimmin taro da suka gudanar a jiya Talata a cikin birnin Agadez, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat, kada ka mance ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To anan kuma za ku ji yadda buzayenmu na ƙasar Nijar suka gudanar da wani muhimmin taro tsakanin su, wato taron ƙara ma juna sani da kuma wayar da kai a tsakankanin su. Taron da ya gudana a ranar jiya Talata a cikin birnin Agadez aka gudanar da wannan muhimmin taron, wanda aka tattauna muhimman abubuwa, wanda a taron nasu ne suka nuna goyon bayan su ga CNSP, kuma sun barranta kansu da wannan ƙungiyar ta Azawad, wadda wasu suke kiran suke alakanta su da nuna goyon baya ga kan wannan ƙungiyar. Gashi kuɗi kaɗan daga cikin abubuwan da suke cewa kafin daga bisani mai muku cikakken bayani.
Duk wanda ya lalata a ƙasar nan ya san da cewa ya yi ta da sunan Nijar, kuma ya bata ma Nijar suna gaba ɗaya.
To alhamdulillah, ina masu ƙoƙarin ganin sun kawo yaƙin ƙabilanci da kuma rabuwar kai tsakanin cikin ƙabilu na ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman ma buzaye da Hausawa da wasu ƙabilu makamantan haka. To a halin yanzu kwashi kashin ku a hannu, ko kuma mace ƙarya ku ta sha ƙarya, saboda buzayen yanzu ba irin buzayen da aka sani da bane ba. Buzaye ne wanda a waye suke, don abin da mutum zai bullo musu da shi to a fili suke kallon shi, babu wani abin da za a zo a layance musu a sanya su cikin ɓatacciyar hanya. Kamar yadda kuke gani, wannan babban taro ne aka shirya na manya-manyan shika-shikan buzaye na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda suka fito daga cikin ɓangaroruwan ƙasar daban-daban, inda aka gudanar da wannan muhimmin taron da kuke gani. A taron sun yi bayani akan cewa duk wasu wanda za su yi kiran su su shiga wata ƙungiya wadda take da saɓani da tafiyar da tsarin mulkin ƙasar Nijar da ma tafiyar da jagorancin ƙasar AES, to ba za su taɓa biye mishi ba, kuma kada su kuskura su saurare shi. A cikin zaman da suke sun yi nuni da cewa wannan gwamnatin ta CNSP gwamnati ce wadda ba ta zaɓi wani ba, ba ta fifita wani akan wani ba, gwamnati ce wadda take so ta wanke ƙasa ga baki ɗaya, ta shimfiɗa sabon tsari a cikin ƙasar, wanda daga tubali, wato daga tubali ake so a faro ginin ƙasar. Shine suke ma 'yan ƙasa, suke ma ƙabilunsu bayani dalla-dalla ta yadda za su fahimta. A cikin bayanan nasu sun yi nuni da cewa duk wasu wanda suke zauwa su kawo musu ta yin su shiga wata ƙungiya, ko kuma matasansu masu nuna rashin goyon bayan su ga gwamnati, masu nuna goyon bayan su wai akan 'yan tawayen Abzinawa na ƙasar Mali, wato kam Azawad, sun yi nuni da cewa ba za su taɓa sauraren shi ba, kuma sun nesanta kansu da wannan ƙungiya ta Azawad, ƙungiyar da take yaƙi da sojoji, take kashe sojoji, take yin abubuwan da bai kamata a cikin ƙasar Mali ba. Suka ce to su wannan ƙungiyar ba za ta kafa a cikin ƙasar Nijar ba. Kuma sun yi kira akan matasan su kada wanda ya kuskura ya sake nuna wata alaƙa tsakanin shi da wannan ƙungiyar ta Azawad. Wannan ƙungiyar ta Azawad a ƙasar Mali take, kuma wanda suke da masaniya akan ƙungiyar ko kuma wanda suke da mu'amala da wasu wanda suke da ƙungiyar ta Azawad za su yi ƙoƙarin su waye musu kai, su fahimtar da su abin da ba su fahimta ba. Idan akwai wata matsala tsakanin su da sojoji, to za su yi ƙoƙarin su shiga su ga sun magance wannan matsalar, an dawo an yi tafiya tare. A halin yanzu babu wani ɗan wata ƙasa daga ƙetare da zai zo ya tada mana fitina a cikin ƙasa.